Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa, kashi na 24. Sarayya kam kaya ta cire ta shiga wanka da kayanta na Sizirhan, don ba ƙaramin gyara mata jiki suke yi ba. Ɗakin ta ya leƙa don ya sanar da ita yana zuwa, sai dai jinta a toilet ya saka ya fito, kai tsaye ya wuce. Yasmin ta zo ta buɗe mai, sun yi sa'a dai ba mutane a gun, saboda an dawo kowa ya gaji an shiga ɗaki ana mai da yadda aka yi. Ɗakin da sai bai shiga, tana kwance, Umma kuma yana jiyo ta a ɗakin Yasmin. Tsugunnawa yana kallon ta, gaba ɗaya sai yake jin sanda na sake ruruwa a cikin ran shi. Bai taɓa da na sanin auren Sarayya ba sai yau, don tabbas ya san bai kyauta ba. Bai kyauta wa kanshi ba, bai kyauta wa Sarayya ba, bai kuma kyauta wa Sunsun ɗinsa ba. Hannu ya saka ya ɗaga ta, idanuwanta a rufe suke, sai dai idon ta biyu. A hankali ya ji ta ce, "Ka yi haƙuri ka bani na kwana a nan, please." Inda ta yi magana ne ya ji jikinsa ya yi mugun yin sanyi. Cikin dauriya ya ce, "Ya zan bari ki kwana a nan, ni ina faɗina." Kuka ne ke son ƙwace mata, sai dai ta dake ta ce, "Please, na roƙe ka dan Allah." A hankali ya ajiye ta yana jin zuciyarsa tana azazzalarsa. Sumbata ta yake sanyi, kamar ta sani ta ja bargon ta rufe fuskarta. Juyawa ya fita, zuciyarsa na mai wani irin zafi. Zai iya adalci nan da ake cewa yayi kuwa? Ido ya rintse ya shiga fat ɗinsa. Yana tura ƙofar Sarayya, ya ganta sanye da wani kayan bacci mai shara-shara, wanda komai na jikinta ana iya gani. Wani abu ne ya tsarga mai, dan sha'awar Kursun ta ɗazu har yanzu tana jikinsa. Dakewa ya ce, "Mu yi sallah." Kiss ta manna mai a goshi sannan ta rungume shi. Kasa cinye ta yi ya daure ya ce, "Ki zo mu yi sallah." Da kyar da sake shi suka yi sallah raka'a biyu. Hannun da ta saka a jikin wuyansa tana wasa da shi. Ta zare hijab ɗin, ta jiyo gaban shi tana shafa shi, kafin ta kai bakinta saman leɓensa. Jin bai janye ba kawai ta shiga shan bakinsa. Yana daga zaune yana hango kamar Kursun ce take sha mai bakin. Gabaki ɗaya ita yake gani, wannan sha'awar da yake ji ta tun ɗazu ta yi matuƙar tasiri a kan shi. Nan da nan ya rikice ya ɗaga ta sama ya ɗora a kan gadon, yana jin soyayya da ƙaunar Kursun ɗin na sake taso mai. Sumbata da ya shiga yi kamar zai cinye ta, inda yake komai a gigice kamar ba zai ƙyale ta ba, saboda ya fita hayyacinsa. Yana riƙe da gashin kanta da ta yi fakin ɗinsa a tsakiyar kanta, kafin a hankali ya gangaro da bakinsa kan ƙirjinta. Cak kuma sai ya tsaya da abin da yake aikatawa, kamar wanda aka yi wa magana. Cikin sauri ya janye jikinsa ya zare ta tare da miƙewa tsaye yana dafa goshinsa. Shi kan me ya shiga kanshi haka? Ta yaya zai rikice a gaban wata macen ba Kursun ba? Kai ya girgiza da sauri ya hanyar ƙofa zai fita. Da sauri ta duro daga kan gadon. Ta bayan sai ji ta ta kwanto a jikin shi, ta kai hannunta cikin farar vest ɗin jikinsa. Tana shafa ƙirjinsa tare da yin wasa da yatsunta cikin wani irin salo. Duk inda sai da ya so ya ƙwace kansa amma ya kasa. Bai san lokacin da ya waigo ba saboda yadda ta sake hargitsa shi. Idanuwansa ne suka shiga yi mai gizo. Yana ganin Kursun a lokacin da ya sumbace ta ɗazu da rana. Yadda Sarayya ta kai hannu cikin rigarsa tana wasa da wani irin motsi, ji ya kamar shi ne yake kai hannu jikin Kursun. Nan da nan wata sha'awa ta sake taso mai. Abin kada mai jini a jika kuma lafiyayye. Nan da nan ya sake mai da ita kan gadon, ya shiga sarrafa ta cikin fita hayyaci. San babu sassauci a harkarsa. Daga nan fa mai afkuwa ta afku. Yasin na fitar da abin da yake jikinsa ya tuna abin da ya aikata wa Kursun. Idanunsa ya rintse yana tuno kalmar tsoro da ta ce tana ji. Tsoron da take nufi wannan ne? Akan zai iya mantawa da ita? Ko me? Rungume shi Sarayya ta ce, "Ruhi, zafi nake ji, sai dai daɗinka ya sa zafin ban ji shi ba." Bai tanka mata ba, sai hannunsa da ya saka a saman fuskarsa ya rufe, yana ɗan sauke numfashi kaɗan. Ya fi minti 10 aka yana sanya natsi ya tuna daɗin abin da ya ji, amma hankalin shi gaba ɗaya baya gurin. Murmushi ya ɗan yi wa Sarayya ya ce, "Ki shiga wanka, zan wuce toilet ɗina." Rike shi dai da sauri, ganin zai tashi ta ce, "Ba fa haka ake yi ba, kai ya kamata ka yi min wankan." Wani kallo ya zabga mata ya ce, "Hannayenki ba sa aiki ne?" Ta rungume shi ta ce, "Daren farko fa haka ake yi, ba gaban da ƙarfi ba, duk ka kwashe ƙarfin." Sai kuma ta yi shiru. Ba dai bai kusanci matar shi ba. Kallon sai tamkar ya san me take aunawa, don ya ga wani excitement a fuskarta. Da sauri ya ce, "Sun ba ta yi wannan rangwantar ba, da kanta ta yi wankanta. Don haka ke maki da kanki. Sai ki dinga abu kamar wata 'yar shekara 15." Za ta sake magana ta ga ya zare ta ya tashi ya fita. Toilet ɗinsa ya je ya saka wa kansa ruwa. Rintsa ido yayi, ya rasa me yake ji a ransa. Sha'awar da ya daɗe na tarawa ya ji ta ragu, ya samu relief sosai. Sai dai zuciyarsa gaba ɗaya ba ta jin daɗin komai. Fitowa ya bayan ya yi wanka, ya sa doguwar riga kawai ya fito daga faɗinsa. Waya yi wa Yasmin don bacci ma har ya ɗauke ta. Ta ɗaga cikin mayan bacci. Muryarsa a karsashe ya ce, "Buɗe ƙofa." Bai jira ta yi wata magana bai kashe wayar. A hankali ta sako, ta zo ta buɗe mai gidan. Ta yi tsaye saboda duk an kwanta saboda gajiya. Bai ko kula ta bai ɗakin na sai ba. Yasmin ce ta fara buɗe ƙofar. Ya kalli ɗakin, Umma ce kaɗai akan gado.
Gefen gadon ya kalla, ya ga Kulsum ce akan sallaya, ta kwantar da kanta a jikin gado. Da alama a haka bacci ya ɗauke ta. Kusa da ita ya zo kawai ya sa hannu ya ɗauke ta a yanda take. A hankali ta ce, "Please ka banni na ce." Ransa ɓace ce, "Kina sake magana ranki zai ɓaci." Tana son ta ce ya sauke ta ta taka da kanta, amma babu dama. Haka ya fitar ita bai sauke ta ba sai a cikin ɗakinta. Kwantar da ita ya zare mata hijab ɗin, sannan ya ja mata bargo. Sai ta fuskar ta ya zo ya zuba mata ido. Yana jin abu a ransa kafin ya sumbaci kan leɓenta. Da sauri ta ja bargon ta rufe fuskarta. Shi ma samun kansa ya jin nauyin yi mata magana. Dan sai yake jin kamar ya ci amanarta. Fita yana rufe mata ƙofa, Sare yana buɗe ɗakinta, kallon shi ta cike da jin daɗi ta ce, "Ka zo mu kwanta." Alamu yi mata da hannu akan ta yi shiru. Baki ta taɓe, don ita ba wannan ba ne ya dame ta. Mutsuwaye da sauri ya ce, "Ba mu kaɗai ba ne a gidan, don haka ki kiyaye yin magana da ƙarfi. Maganar bacci kuma bana kwana da mace, ita ma a ɗakin da take kwana." Za ta yi magana ta ga ya juya ya bar mata ɗakin. A jiya zuciya ta yi, ai bata isa ta yi magana ba, don a ta san ba san ta yake ba, akalla ya yi trying. Komawa ɗaki ta kwanta tare da rungume gulu, zuciyar ta fes, don tabbas yau ta tabbatar ta cika matar Yazid Shehu kan karofi. Kulsum kuwa yau duk da ta so ta yi bacci ta kasa, juye-juye kawai take yi, ta yi kukan har ta gaji. Daga baya ma wajen ƙarfe 3 kawai ta tashi ta hau yin sallah. Sai da ta yi asuba ta samu ta kwanta, sai bacci kuma ya gaba da ita. A ɓangaren Yazid ma irin na Kulsum ne, don kuwa kasa bacci. Takaicinsa da ɓacin ran abubuwa da yawa sun hana shi yin bacci. Babban takaicin shi da yake jin kanshi a ciki, ta yaya kasa controlling ɗin jikinsa, ta yaya a duk lokacin da ya ji tsananin buƙata akan Kulsum, bai kusanci ta kamar da yi wa soyi ba, ya kasa haƙura yau ba. Ya yi shiru, zuciyarsa na cewa, ita ta baka haɗin kai shine yasa. Da sauri ya rintsa ido yana matse filan da yake kai da hannunsa. Me yasa Kulsum ba ta yi min hakan ba? Me yasa ta bani haɗin kai? Ya kuma rintsa ido yana jin kansa yana nauyi. Tsoro take ji, ya ji zuciyarsa ta faɗa masa hakan. Ya ja tsaki tare da dafe saman goshinsa. Ya daɗe yana juyi akan gado shi kaɗai, yana faman yin tsaki kafin wani irin bacci mai wahala ya gaba da shi. Gaba ɗaya gidan dai dukan Sarayya ce kawai ta yi bacci hankali kwance, cike da mafarke-mafarke masu daɗi. Washe gari Kulsum tun ƙarfe 8 ta tashi, ta yi wanka, ta sa kaya, ta gyara ɗakin, sannan ta fito falo ta fara gyarawa, saboda ya ɗan yi datti na 'yan kawo amarya. Tana gamawa ta ɗauko tsintsiya za ta yi shara, rufe ƙofar ta ji tare da yin miƙa. Haka kawai ta ji ba ta son kallon gurin, ga wani ƙamshi da ya cika falon, tamkar an yi ɓarin kwalbar turare. Sarai ta kalli falon ta saki murmushin dole. Ta zo ta cika falon nan da album ɗinta da angonta. Idan ta sauke akan Kulsum wacce ke ta shara ta ce, "Dan aje shara ki ban tea na sha. One sugar, please." Dagwati ta kalle ta, duk solobiyancin ta yau ta ji ba za ta iya ba. Gani take tamka ita ce ta sanya ta cikin wannan kuncin. Ba ta tanka mata ba, sai kawai ta koma ta cigaba da sharar da take yi. Mamaki ne ya kama Sarai ta ce, "Ki ba magana nake miki ba? Ko kurma ce ke?" Yanzu ma Kulsum ba ta tanka ta ba. Nan da nan ran Sarayya ya ɓaci, a fusace ta yi kanta tana ƙoƙarin sa hannu ta ɗago ta. Dan tabbas hammari sai ta sharara mata. Ta kai hannu kenan ta ji an daka mata wata tsawa daga bayanta, an ce, "Kina kai hannunki kan ranki zai ɓaci wallahi." Cik ta tsaya ta wayo ta kalli Yazid cike da mamaki, wace ce ke faɗa haka? Kulsum ce tsintsiyar ta yi kawai ta wuce ɗaki, dan san ba ta son ganin shi ma ɗin. Hankalin Yazid gaba ɗaya ya tashi, tana shiga za ta rufe ƙofar. Ya sa hannu ya tare, ya shiga yana cewa, "Sus, menene hakan?" Baki Sarayya ta buɗe, ba dai wannan ƙaramin yarinya yake aure ba. Ido ta zaro da sauri, ta koma ɗakinta ta zauna a bakin gado, ta haɗe hannayenta. Wannan ƙaramin yarinya ce kishiyarta? Wacce babu ma alamun wayewa a tattare da ita? Tunuwa ta da ta ganta wancan zuwan, ta ɗauka mai aiki ce, kenan ita ce matar Yazid? Sun ko me? Wani irin sabon ɗan iskan suna ne wannan? Fatai, in dai wannan ƴar matsalar yarinya ce, ai da ƙafarta za ta bar mata gida. Mamakin ta menene Yazid yake rawar jiki akan yarinyar nan? Wannan abin ba ƙaramin takaici ya sata ba. Sai dai ta san korarta ba zai mata wahala ba sam. Kulsum tana shiga ɗaki ta wuce toilet da sauri ta saki. Jikin toilet ɗin ya je ya jingina da ƙofar ta cikin ɗakin. Ita ma ta jingina da jiki. A hankali ya ce, "Yau ba gaisuwa?" Kamar ba za ta yi magana ba sai ta daure ta ce, "Ina kwana?" Bai amsa ba, sai kai da ya jinjina ya ce, "Kin yi bacci sosai kuwa?" Kamar yana ganin ta ta ɗaga kai alamar eh, sannan ta ce, "Eh, na yi." A jiya zuciya ya sauke ya sa hannayensa biyu cikin aljihu ya ce, "Soso, gudu me yake yi? Bayan a iya san na ban yi miki laifi ba. Na kuma san ba kishi ne kike ba bare na ce shi ne." Ido ta rantse, murya tana ɗan rawa ta ce, "Ba laifi kamar ba, kawai na baka time ne kai da amarya." Kalmar nan ji ta ƙona mai rai.
Ya ɗan kalli ƙofar da gefen fuskarsa ya ce, "Ce miki ne ki bani time? Ko shi ne saka ba son zama a nan?" Kai tsaye ta ce, "Eh." Shi yasa dan Allah ka banni a can. In kun gama amarcin ku sai na dawo. Shiru ya bai amsa ba, sai je ƙofa ya buɗe ya rufe kamar ya fita. Jin haka ya saka ta fito, zuciyarta duk ba daɗi. Tana faman haɗe rai. Tana buɗe ƙofar yana jikin ƙofar toilet ɗin. Ya sa hannu ya riƙo hannunta, ya jawo ta cikin jikinsa. Kwacewa ta fara yi ya ce, "Ki fara ƙoƙarin kwacewa ki ga me zai faru." Kwacewa ta ci gaba da yi, kawai ta ji bakinsa a cikin nata. Baya ta yi idanuwan da suka fara canzawa, sai kuma ta daina motsi motsin. Kanta na ƙasa ta ƙi kallonsa. A hankali ya kai fuskar kan kunjin da yana magana a hankali ya ce, "Fushin me kike yi?" Kai ta girgiza ta ce, "Kawo kwanan matarka ne, hakan da kake yi ba shine daidai ba." Murmushin takaici ya ce, "In kwananta ne kin sani, amma kwanana da ke baki sani ba." Bata ce komai ba, sai dai ita kanta haushin kanta take saboda tsoron da ya tasiri a cikin zuciyarta. Hannu ya saka ya dago ta ya ce, "Kishi ko?" Kai ta girgiza kamar za ta yi kuka. Kunnen ta yi matso. Jita ya ja fata kunnenta, wanda ya sa ta limshe ido tana jin wani iri. A hankali ya ce, "Zo mu je na nuna miki abu." Bata Musa bai ja hannunta suka shiga ɗakin shi. Leda ya miƙa mata ya ce, "Da sai ba za ta shigo an jima ta nuna miki yadda ake yi." Kallon leda ta yi, ganin waya babba a rubuta 14 Pro Max, wanda a shekarun ita ce babba, a jikin kwalin ya sanya ta kalle shi da sauri. Za ta yi magana ya ce, "Kar ki ce komai, zan baki namba ta, ki tabbata kin haddace ta kafin na tambaye ki in na dawo." Baki ta turo don har yanzu wani sashin na zuciyarta haushinsa take ji. Tafin hannunta ya kama ya rubuta 0, ya kalle ta ya ce, "Me na rubuta?" A hankali ta ce 0. Ya sake rubuta 8, ya tambaye ta ta ce 8. A haka ya rubuta lambarsa. Kallon sai ta ce, "Ta ya riƙe lambar ga haka?" Ka faɗa ya ɗaga ya ce, "Wannan kuma ke ce zaki sanya zaki. Maganar shara ko banda ɗaki na da naki kar ki sake yi. Na sa turo mai share falo da kicin kullum. Please, ke ce uwar gida, behave as uwar gida. Ba wai girma za ta baki ba. Kar ki bari wani ya juya ki ko ina nan ko ba na nan." Kai ta daga a hankali ta kalli waya, har ta fara tafiya ta rasa na ta ce, "Na gode." Hannayensa ya buɗe mata, kasa zuwa ta yi. Ya tako a hankali ya rungume ta, sannan ta juya ta fita. So sai yake son ya sumbace ta, amma ya san ba za ta bashi dama yi ba. Amma ya san ba za ta bashi dama yi ta daɗin rai ba. Har ta fita idan shi na kanta. Sarai tana tsaye a falon. Baki ta buɗe cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Ke ce matar da ta yi munafurci ta auren miji kafin ni?" Kallon da ta yi, sai dai ta ji ta kasa magana. Sarai ta matso kusa da ita ta ce, "Uban me yake a ɗakin shi a kwana na da ba naki ba?" Kai tsaye ta ce, "Kira na yi. Kira na yi, inda wani abu ki mai magana." Ta juya za ta tafi. Sarai ta jawo da hannunta ta buɗe. Ganin waya ya saka ta ja tsaki ta miƙa mata. Dan ta shiga ɗaki, ita kuma ta tafi ɗakin Yazid ɗin. Turawa kawai ta yi ta buɗe, don bai kulle bayan fitar Kursun. Lokacin ya buɗe wardrobe yana neman abu. Muryar Sarai ya ji tana cewa, "I always want to know how your room looks like." Ƙara shigowa ta yi tana murmushi, ta zauna akan gado, shi ma kallon ta ya kalla gada. Dan ba abin da ya tsana ya ga wani ya hau mai gado ko mota. Magana yake son yi sai dai danne zuciyarsa. Ta dago za ta yi magana kenan, idan ta yi sauka akan hoton Kursum da ke manne a saitin gadon shi, wanda aka ɗauka babu niƙab. Da mamaki Sarai ta miƙe tsaye tana bin hoton da kallo. Yazid ganin da take kallon abu ya saka ya bi inda take kallo shi ma da kallo, dan ya ga menene. Ganin me take kallo ya saka ya ɗauke kai ya ci gaba da duba abin da yake nema. Zuciyar Sarai ce ta fara tafasa, bakinta na kumfa ta ce, "Ya Yazid, me ido na yake gani? Ta yasa ka sa hoton waccan yarinyar ita kaɗai a ɗakin ka?" Bai ko kalle ta bai ɗau ƙaramin tawul da wayarsa da ke kan bedside drawer yana ƙoƙarin shiga toilet. Cikin takaici ta ce, "Wallahi ni ma sai na sa hotona." Wai ya zabga mata wani mugun kallo ya shige toilet. Ƙasan leɓenta ta ciza. A fusace ta fito daga ɗakin tare da bugo ƙofar ɗakin. Tana jin wani kishi na taso mata. A falo ta ga Kursun ta nufi hanyar fita. Tsayawa ta kawai tana kallon ta daga sama har ƙasa. Kursun ko ƙofa ta buɗe, dan knocking ne ya fito da ita daga ɗakin ta. Nusaiba ce riƙe da tire ɗin abincinsu, bayan Nusaiba ta kalla ta ce, "Umma fa?" Murmushi ta ce, "Za ta shigo an jima, na bata ta yi wanka ne. Kuma kin ga gidan amare ba daɗi a zo muku da wuri." Ina ta yi ashe fa yanzu ba ita kaɗai ba ce. Amsar tiran hannun Barira ta yi, ita kuma ta juya suka shiga da shi ciki. A da suka ajiye, ta kama hannun Nusaiba ta ja ta. Ta gaban Sarayya suka wuce, Nusaiba na gaishe ta, Kursum na janta cikin ɗakinta. Suna shiga ta zaro waya ta nuna mata ta ce, "Ya Yazid ya bani." Ido Nusaiba ta zaro cikin jin daɗi ta yi tsalle ta ce, "Haba, ai ya kamata ke ma ki shigo gari. An bike kamar har yanzu ƙauye kike." Murmushi tai suka zauna a bakin gado. Nusaiba na nuna mata yanda ake yi, sai mamaki take yi.
Dan wayar Yaya Kabir bata kai rabin wannan ba. To kuma ko ita ba wai ta iya ta bane, bare wannan. A hankali aka tura ƙofar, idan shi na kan Kursum, ya ce, "Sumsum, ta so ki ci abinci." Kallon sa ta ce, "Zan ci anjima." Ido ya kafe ta da shi wanda babu alamun wasa a ciki. Miƙewa ta a hankali ta yafa ɗan kwalin atamfarta a kanta ta fito. Sai da ta fito sannan ya rufe ƙofar. Sarai ce ta fito daga ɗaki da alama abu ta je ɗaukowa. Tana ganin shi ta taho tana dariya, ta sa hannu ta rungume shi tare da kissing ɗin kuncinsa, wanda sai da ta yi saurin kawar da kai. Dagowa ta yi tana murmushi ta ce, "Ya Ruhi, kalli." Kallon wayar ta yi, ya ga sunayen wanda suka yi graduation. Ya kalle ta tana dariya ta ce, "Ya Amir ne ya gama masters." Murmushi ne sosai ya bayyana a fuskar Yazid ya ce, "Already?" Ta ɗaga kai, ta sake rungume shi ta ce, "Thank you so much, my love. Kai ne ka taimake shi har ya kammala." Har ransa ya ji daɗi don Amir kamar ƙani yake a gunshi. Kaf gidan Sarayya da shi ya shaƙu. Cikin jin daɗi ya ce, "Zan kira shi idan na fita." Yana kaiwa nan idanuwansa suka sauka akan Kursum, wacce ta ajiye plate ɗin da ta ɗauko, har za ta zuba abinci. Da sauri ta juya baya ta share ƙwallonta da ta gangaro saman kumatunta, sannan ta taho ta nufi hanyar ɗakinta. Yazid ne ya saurin ture Sarayya daga jikinsa. Ya sa hannuwansa kawai ya riƙe ta tabar jikin nashi. Ƙoƙarin ƙwace hannunta ta shiga yi ya hana. Sarayya ce ta ce, "Kai ma Yazid ka ƙyale ta mana tunda ba ta so ka dinga riƙe ta. Yau ni mu je mu ci abinci kaji." Ta yi magana tana kwanto da kanta saman kafaɗarsa. Ganin Kursum tana shirin tafiya bayan riƙe tan da ya saka yi gaba da sauri. Sarai saura kaɗan ta faɗa ƙasa. Da sauri ya ja hannun Kursum ya shiga da ita ɗakin shi. Yana shiga kuma ya sa key. Kallon ta da sauri sai dai ta kasa magana. Zama ya a bakin gado ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kallon ta kafin ya ce, "Sai na ji me ke faruwa kafin na buɗe miki. Wai kishi ke ne?" Kai ta girgiza ta ce, "Dan Allah ka buɗe ni, wai to kishin me zan yi?" Ƙoƙarin buɗewa ya fara yi, tasowa ya zagaye ta ta baya, ya sa kansa akan kafaɗar ta ya ce, "In ba kishi ke ba, me yasa kika canza daga jiya zuwa yau?" Kasa magana ta dan in yi matso duk da ita haka, bugun zuciya ta ƙaruwa yake yi. Cike da dauriya ta ce, "Ni kawai space na baku kai da amarya ka in kun gama." Waiguwa da ita ya ce, "Kin tabbatar?" Shiru tai ba ta yi magana ba. Hannu ya saka ya ɗago ta ya ce, "Kin tabbatar?" Inda da ke jin kishi da takaici ne ya saka ta ce, "Eh." Idanunsa ne suka canza ya ce, "Ina son ki ce da abin da ni bai dame ki ba?" Dagowa ta idanuwan ta sun cika sosai da ƙwalla, ta jinjina kai alamin e. Kai ya shiga jinjinawa, zuciyarsa na wani irin zafi. Ƙofa ya buɗe kafin ta fita ma ya fita ya bar ta a ciki. Sirai tana tsaye, dama ta sa kunne a ƙofar, tana son sanin me suke cewa. Ta ji kaɗan sai dai bata gama gane me suke cewa ba. Tana jin motsi ta yi baya. Ina fitowa ta matso ta ce, "Ya Ruhi, yunwa nake ji." Ta saka hannu a jikinsa. Bai zare ba suka nufi dining. Kursum tana tsaye sai da suka zauna. Idan tana kansu kafin ta shiga ɗaki. Toilet kawai ta wuce ta sa kuka. Kukan da bata san dalilin yin shi ba. Sai dai kam abinci ta zuba musu. Ta ɗau spoon za ta fara bashi. Ya amsa ya fara ci da kanshi. Ganin ba zai kula ta bai saka ta dage tana mai zancen Amir. Dan ta ga ya fa sakin fuska. Nan ya ɗan saki rai yana jin ta. Suna gamawa ya ce, "Ina so zan fita." Da sauri ta shagwaɓe fuska ta ce, "Daga auren namu? Please mu je ɗakin ka ko ɗaki na, akwai TV mai movie. Mai cuddling, ka rungume ni. Ina so na san na yi aure, please ya Yazid." Zuciyarsa zafi take yi saboda Kursum da take yi masa wani kalar abubuwa da suke ƙona masa rai. Hakan ya saka ya ce, "I can't stay long." Kai ta ɗaga cike da jin daɗi. Tafiya ta fara, sai ta waigo ta ga baya binta, ta ce, "Mu je ko?" Alama ya mata da yana zuwa. Mamakin da bai ƙare ba, sai ta nufi ɗakin Kursum. Ƙofa ya buɗe, Nusaiba ce ita kaɗai akan gado. Kallon ta ce, "Tana ina?" Da sauri ta gyara zama ta ce, "Tana toilet." Kallon toilet ɗin ya ce, "Ki zo ki sa ta ci abinci. In har bata ci ba ki sani sai kin fuskanci hukunci daga gurina." Baki ta buɗe za ta yi magana ya mai da ƙofa ya tafiyarsa. Sire na tsaye, duk abin da aka faɗa a kunnenta tana jin su. Wai ita kan me ke faruwa ne? Ta san dai Yazid ba zai so wannan yarinyar ba. To amma wannan kulawar da yake mata ta menene? Gaba ɗaya ta kasa gane abin da yake faruwa da shi. Da za ta fara kishi ta yi wa kanta faɗa. Bayan da za a yi ta kishi ba tare ta san matsayin yarinya a gunshi ba. Ita ta sani tabbas Yazid baya son yarinyar nan. Amma ya aka yi aure ta? Ya aka kuma yake lallaba ta haka? Cikin ɗan ƙarfi ta ce, "Ka taho mu je." Shi san ba son zuwa yake yi ba, Kursum ce ta ɓata mai rai. Binta yi saboda baya son zafin ya haɗan masa. Kwanciya suka yi akan gado, ta kwanto jikin shi tare da kunna musu kallo, tana murmushi. Shi kam sam hankalinsa baya wurin. Idanuwan Kursum kawai yake aunawa, yana tuna yadda ya gansu. Me take nufi da ƙwallon da ta cika a idanta? Dole ya sake tambayar ta.
Don haka kawai na sashi na zuciya sai yake ce mai kishi take, ba ta son faɗa maka ne. Kulsum kuwa tana fitowa daga toilet na sai bata jawo ta, ta zuba mata abinci. Ta ce, "Ci ni kam anti, tun kafin ya yi min dukan tsiya." Murmushin takaici ta yi, don ita kan bata san ma me ya kamata ta yi tunani ba. Yunwa take ji, hakan ya saka tana kallon da sai da ke nuna mata waya. Tana ci, har ta cinye wanda aka bata. Hoton plate ɗin da sai bata ɗauka a wayarta ta tura wa Yazid. Da sauri Kulsum ta ce, "Me kika tura?" Dariya dai ta ce, "A, haka kawai ya ce ƙarya nake yi baki ci ba? Gwara dai ya ga da gaske kin ci abincin kafin ki ja min anti." Kulsum ta ce, "Ai ba damuwa akai da mutum ba." Da sai bata matso kusa da ita ta ce, "Wallahi yaya ya damu da ke sosai. Ke kaɗai ce baki sani ba. Dan Allah karki bari wannan suran ta ƙwace miki miji. Yana son ki sosai, kuma ni dama tun can ba ta burge ni, ta fiye rawar kai." Baki ta taɓe ta ce, "Ke in bata miki ba shi ai ta yi mai. In kin ce an damu da ni a hakan aka yi miki sha ko wata bincika ba? Ai ko an sa rana akalla darajar aure sai a daga ko wata 3 ne." Sun Kulsum bata san sanda ta yi wannan magana ba, don ko abin ne da ke ranta. Tun jiya take saka shi a zuciyarta. Ta rasa ya za ta yi ta fitar. A jiya zuciyar sai bata yi ta ce, "Allah har da ke kika yadda, ni fa da ni ce ke, da na ce a'a, kuma yayin da na san yayi zai wallahi in kika ce a'a ba zai yi ba, dan ina ganin yadda yake son ki." Shiru Kulsum ta yi, dan gani take Nusaiba bata san halin da take ciki ba ne shi yasa. To ita ta ma isa ta ce masa a'a. Yazid kuwa ganin plate ɗin da Nusaiba ta turo ya saka ya saki wani ƙayataccen murmushi wanda ya sa Sarayya kallon inda yake. Mamaki ne ya kama ta ganin abin da yake ma murmushi. Rubutun ƙasa ta hango, Nusaiba ta sa, "Yayi mission complete, ta ci abincin nan tas." Wani mugun kishi ne ya kama ta, ta daure ta ce, "Mu je mu gaida su Ummi ko?" Kallon ta yi, ya miƙe tsaye ce, "Ki je ke kaɗai, ni ina da abin yi." Kafin ta sako har ya fito daga ɗakin, lokacin Kulsum sun gama magana kenan da Nusaiba. Don haka yana buɗe ƙofa ta bi ƙofar da kallo. Shi ma ita yake kallo cikin ransa yake cewa, "Sai yaushe zaki saki jiki da ni ne? Sai yaushe zaki sanar da ni abin da yake ranki? Ki ce ina ina, ni kuma na nuna miki babu wacce take da muhimmanci a gurina sama da ki. Sai yaushe ne sun?" Zancen zuciya yake yi, sai dai idanuwansa na kanta. Sarayya ce ta matso kusa da shi ta sa hannunta a ƙugunsa ta roƙo. Idan Kulsum na kan ƙugun, haka kawai ta kasa ɗaukewa. Hannu ya saka ya zare. Idan Kulsum na kan ƙugun, haka kawai ta kasa ɗaukewa. Hannu ya saka ya zare hannun Sarayya daga ƙugun nashi, ya ce, "Sarayya please." Bin shi tana ba shi labarin ƙawayenta a gun biki. Duk dan ta ba Kulsum ɗin haushi suka shiga ɗakinsa. Ɗauke ido Kulsum ta daga kansu ta kalli Nusaiba ta ce, "Nusaiba, ki koma gida. Umma in akwai mutane a gurin kar ta fita." Kallon ta Nusaiba ta ce, "Fita za su yi in ta yi wanka." Fuskar Kulsum cike da mamaki ta ce, "Fita zuwa ina?" Shiru Nusaiba ta yi alamar rashin gaskiya. A tsorace Kulsum ta ce, "Nusaiba, a zace min kike za ta zo an jima bayan ta yi wanka, yanzu kuma za su fita. Ina za ta?" Jiki a sanye ta ce, "Wallahi ban sani ba. Na dai san an kira Umma, kuma magajiya ta ce an tafsa ta kai Umma asibiti a duba ta a gani." Bakin ta na rawa ta ce, "Wani asibitin za a kai ta?" Nusaiba ta girgiza kai alamar rashin sani. Ta ce, "Sun ce psychiatrist, amma ban san wanne ne ba." Da gudu ta fita don ko takalmi bata sa ba, hankalin Nusaiba ya tashi. Tana fi ɗakin Yazid tana bugawa. Sarayya ce ta buɗe tana wani iya yi ta ce, "Nusaiba ni kamar har yanzu baki koma ɓangaren ku bane?" Bata kula ta ba ta ce, "Ina yaya?" Yanda ta kira shi ya saka ya matso da sauri ya ce, "Menene?" Cikin rawar murya ta ce, "Anti Kulsum ce." Ai bai ko tsaya jin komai ba, ya fito cikin tsawa ya ce, "Tana ina?" Gaba ɗaya tsoro ya kama ta ce, "Cikin gida gun Umma." Hankali a tashe cikin gidan da sauri, ɓangaren Ummi yayi dan Nusaiba ta ce Umma. Yana shiga ya ga Kulsum a tsugunne tana kuka tana cewa, "Anti dan Allah tana ina? Umma in ta ganta abin da bata sani ba za ta iya so ma wallahi, ku taimaka ku kai ni." Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 25. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.